Ce babu zuciya, ƙaunar ka da bata mini lahani ba.
Zan ci gaba da zama a gidan nan? Sai ka ce bani da galihu. Kina kallo kuma ba za ki iya cewa komai ba. Ko dan kina kallon mahaifiyarmu ba ɗaya ba. Shikenan. Zan tattara kayana, zan tafi in bar muku gidan tun da haka kuke.
Na ci alwashin ba za ki zubar da hawayenki a banza ba. Kuma sai na ɗauki fansar abin da suka yi mana. Wallahi sai na kashe Najib.
Anti, wai yaushe ne za mu daina wannan kukan da zubar da hawaye a cikin gidan nan? Yaushe ne ƙanina Najib zai samu lafiya ya ci gaba da rayuwa kamar kowa a cikin gidan nan?
Tun daga ku, ai sai ku ci gaba da kwana da shi, domin ku ne za ku iya bashi duk wata kulawa da yake buƙata.
Ok, ba matsala, hakan ma ai.
Da a ce ba zuciya da rayuwa ba ta yi ba.
Anti, ya cikin nashi?
Jikinsu da sauƙi.
Anti, amma ya daina wannan ihun da yake yi?
Eh, ya daina domin sun bashi wani magani ya sha, yanzu haka ma ya samu bacci.
Alhamdulillah.
Amma anti, su waye za su kwana tare da shi?
Eh, Aziza da Fadila za su kwana tare da shi.
Haba anti, me zai sa su kwana tare da shi bayan alhalin ni gani?
Eh, ni ma na yi tunanin haka. Amma kuma da suka faɗi wata magana, sai na ga haka ne kuma. Sabida kaga zai iya neman wani abu da dare, kai kuma ba za ka iya masa ba. Su kuma za su iya masa, shi yasa kawai na yanke shawarar su kwana da shi.
Haka ne.
To yanzu abin da nake so da ku shi ne, kowa ya je ya samu wuri ya kwanta, amma fa mu ci gaba da yi masa addu'a.
Insha Allah.
Allah ya yarda.
To shi ke.
Dole ana ci a ƙi tafiya gida saboda an ga abin da ba a taɓa gani ba a gida.
Yarinya kenan. Biki isa na yi da ke ba, sai dai na yi da antinki domin ke kin mun kaɗan.
Ok. A kar ku zo yanzu. Saboda akwai wata 'yar matsala ne. A'a. To shikenan. Ya babu kuma sai kun ji daga gare ni. Ok.
Da a ce ba zuciya, da a ce ba zuciya.
Fadila. Fadila, tashi. Ki tashi ki ba mana Najib magani ƙarfe 3 yayi. Najib. Najib.
Umma.
Sadiq.
Na kwana.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Dama kana ciki baka je kasuwa ba?
La Umma, ina ciki, amma yanzu nake shirin fita.
To abin karya hanka na nan a falo, ka je ka karya tukuna.
Da a ce babu zuciya, kuma ba za mu rayu ba. Da a ce babu zuciya.
Umma.
Na kan ka fito kenan.
Na gama shiryawa.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
Allah ya bada sa'a.
Amin ya Allah.
Allah ya raba ka da sharrin makiya. Abin da ka je nema kuma Allah ya baka.
Umma. Sai mun dawo.
To a dawo lafiya. Allah ya tsare.
Da a ce babu zuciya, ke ma ba za ki sanna ba.
Ah, Shamsiya. Kice kina nan. Ni na ji ina ta dubawa ban ganki ba.
Wallahi kuwa ina nan, da yake ka sana biya ɗakin Najib ne na ɗan dubo shi kafin na ƙara na shi yasa ba mu haɗu ba.
Haka ne, ai ma na bi ta ɗakin nashi na duba jikin nashi kuma na ga yana samun sauƙi ba kamar na jiya ba.
A alhamdulillah kam. Ai da yake ka san sauƙi a hankali yake zuwa.
Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne.
Wallahi ko shi yasa kawai.
Idanuwa na kai suka sani a mazan duniya. Harshe sunanka kaɗai ya iya faɗi ba tuntuɓe ko ɗaya. Sarauta ne.
Ikon Allah. Sai ka ajiye abu sai a tashi a canja mai guri. Ko da yaron nan ya ɗauka ne, amma bari in duba ɗakin shi gani. Ikon Allah. Ni Ban san inda aka ajiye wani, gashi lokacin amfanin shi yayi yanzu. Bari dai in koma ɗaki na in gani ko yana can.
Yaya Najib, idan har kana wani abu sai na ji kana burge ni.
Kanwata kenan, kin cika zolaya.
Wallahi da gaske nake yi, musamman ma idan har kana murmushi.
Asma'u kenan. Wani lokacin idan kina magana ko inda kika san ba ke ba.
Ai aurenka na koya.
Ni fa duk abin da kika na yi wurin yaya Abdul na koya.
To kaga ni kuma auren yaya Najib na na koya.
Da a ce babu zuciya tausayi ba ma ji shi ba. Da a ce babu zuciya alkawari ba ma yaushe ba. Da a ce babu zuciya.
Ah, Shamsiya, ina zaki je kuma bayan muna hira?
Wallahi ina so in tafi ɗaki ne.
Haba, ki koma ki zauna mana, ko ba ki jin daɗin hirar da muke yi ne?
A'a, kawai dai ina so in tafi ne.
To shikenan. Ah, dama akwai magana da nake so mi da ke. Ina so ki saka mana lokaci mu ɗan tattauna, amma ban san ya zaki ɗauki maganar ba.
Wannan wani irin magana ne da kake so ka gaya min da har kake tunanin baka san yadda zan ɗauke ta ba?
Abin da nake so ki ɗan saka mana lokaci sai mu samu mu tattauna.
Jinin jikina da babu zuciya a jikinmu ba lafiya.
Yawwa Aziza, ya ke ganin za mu da kuɗin na gaba mu akan mu sa mishi guba?
Dama tun farko ke kika shawara na, da yanzu wani labarin ake ba wannan ba.
To amma kina ganin idan muka yi haka ba wata matsala?
Ba wani matsala a tunanina.
To bari na gani.
Anya kuwa Abdul bai fahimci inda na dosa ba? Idan ko har bai fahimta ba, me yasa yake bibiya ta? Dole in canza salona, tunda tafiya ta yi nisa.
Babu wata cuta wacce Allah ya saukar da ita a duniya ba tare da ya saukar da maganinta a doron ƙasa ba. Kamar yadda ya zo mana cewa inna kulli da'in Dawa'a. Ki tuna ni ma irin raɗaɗin da nake ji a cikin tawa zuciyar. Ki tuna irin halin da zan kasance a ciki matuƙar yayansu ya dawo ba tare da Najib ya samu lafiya ba. Ni ma daurewa nake yi.
Anti.
Na'am Asma'u.
Wallahi ba zan iya misalta ƙunar da nake ci a cikin zuciyata ba. Ya zarce in misalta shi da komai na duniya, anti. Ba na jin zan iya rayuwa ba tare da Najib ba, anti. Ina jin baƙin cikin abin da ke faruwa da Najib a cikin ta zuciyar, anti.
Na sani Asma'u. Dole ne ki ji zafi da raɗaɗi a cikin zuciyarki. Amma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Mu ci gaba da bashi duk wata gudunmawa da mara lafiya yake buƙata.
Anti, me zan yi warkar da Najib ɗina, anti, yanzu don Allah, anti, ki gaya mu.
Allah shi ne wanda yake warkar da mara lafiya. Shi kaɗai ne wanda ya san abin da yake a ɓoye. Kamar yadda ya zo mana a wata aya cewa, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada. Saboda haka abin da nake so da ke shine mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Na ganka kama a tsatsaye kamar kana sauri.
Wallahi Umma, za mu je wani wuri ne da abokaina, sai na ce to bari in kawo miki wannan kulan.
To kawo su.
Umma, me za ta miki da shi zan dawo?
Ba abin da zan ce ma sai dai in sa ma albarka. Allah ya ma albarka. Amma za ka to ka to mu da goro.
To shi kenan, sai mun dawo.
To Allah ya tsare. Allah ya ma albarka.
Da alamu kaman kuna wata magana ne kuma ba ku buƙatar kowa ji.
Magana? A'a, ba wata magana da muke.
Ok, shikenan. Tunda ba ku buƙatar in ji ya jikin broda na.
Jiki alhamdulillah, ina samun sauƙi.
Okay, Allah ya bashi lafiya.
Da a ce ba zuciya da rayuwa ba ta yi ba.
Anti, ta yaya hakan zai faru? Me yasa cutar nan bata same ni ba ta ce ta samu Najib ɗina?
Ke, kina da hankali kuwa? Asma'u, ya kamata ki dawo cikin hayyacinki. So da ƙauna ba haka suke ba. Ubangiji yana ba da rashin lafiya ga wanda yake so, ba wai don baya son sa ba ne. Kuma idan ya ga dama shi zai ba shi lafiya. Ke dai kawai abin da nake so da ke, mu ci gaba da addu'a.
Ni dai kawai anti ki gaya min abin da zan yi Najib ɗina ya warke shine kawai nake buƙata a wurinki.
Idanuwa na kai suka sani a mazan duniya. Har
Amma fa na ji tsoro sosai. Hankali na ya tashi. Da ya ji abin da muke faɗa ya za mu yi?
Ni kaina na ji tsoro kuma hankali na ya tashi, amma wallahi duk da haka bai isa ya kama mu da laifi ba, saboda ai mun san abin da suke aikata da shi da ƴar uwarshi Asma'u.
Ƙaraso mana, kika tsaya sai ka ce wata baƙuwa.
To ai mamaki ka bani.
Mamaki kuma?
Na jiyo muryanka daga ɗakin Najib, amma kuma kafin ƙara sunan sai ga ka sai ka ce wani aljani.
Shamsiya kenan. Haka nake a kodayaushe, nakan bar guri ne da zarar na kammala abin da nake yi.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin ina da saurin fahimtar abin da mutum yake nufi.
Ko ni ba za na san ki ba, da a ce babu zuciya, ke ma ba za ki san ni ba. Da a ce babu zuciya, kuma ba za mu rayu ba. Da a ce babu zuciya, tunani sam ba za ya samu ba. Da a ce babu zuciya, ko ni ba za na san ki ba. Da a ce babu zuciya, ke ma ba za ki